Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin littafin Sarauniya Jiha, littafi na 9, wanda shine littafi na ƙarshe na marubuci Ismail Ibn Abdullahi, wanda ni Shehu Usman nan ke karanto muku a nan tashar Hausa Novel TV. Kar a manta jama'a, a yi mana subscribe sannan a danna alaman ƙararrawa ta da za a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi ko ma wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. Sarauniya Jiha, littafi na 9, za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Yarima Salman bai bayyana a ko'ina ba sai a cikin kogon nan, sai suka tarar da babu Ummu Salman, babu alamanta. Hankalinsu ya tashi, suka fara dube-dube. Can sai suka ji wata kakkausan murya tana cewa, kai dakarun fansa, ba kuna buƙatar jin tarihin Sarauniya Jiha a bakin Ummu Salman ba? To a halin yanzu tana birnin Jiha, in kuna da zarra sai ku same ta a can. Kayya! Yarima Salman ya kwarara ihu ya kama babbabi, a ƙarshe ya fashe da kuka game da durƙushewa a ƙasa. Yarima Baulaki ya dafa shi ya ce, ka yi haƙuri ya kai Salman, lallai ka sani komai wuya komai rintsi sai mun je birnin Jiha, sannan sai mun ga ƙarshen zaluncin Sarauniya Jiha. Yarima Salman ya miƙe ya ce, ba komai, lallai Sarauniya Jiha ta cije ni sau biyu, ni kuma zan mata cizo ɗaya ta kuma sai ta mutu, mutuwa na har abada. Ya dubi Sadauki Ashraf ya ce, ya kai uban gayya, shin yanzu ina muka dosa? Ashraf ya ce, mu fara ma Zainura magani tukunna. Nan take aka gabatar da Zainura, sai Ashraf ya ciro ganyen shajaratul mubaraka ya murza shi ya jefa shi a cikin ƙwaryan da ke gabansa. Take ruwan ya kama wani kumfa. Da sauri Sadauki Ashraf ya ɗauki kogon maganin ya tallabi ƙeyar Zainura ya ɗora mata maganin nan, sai ga ta shanye tsaf, ta yi wani ihu gami da zambarma ta mege. Dakaru suka yi yunƙurin kama ta, sai Ashraf ya ce, a'a, ku ƙyale ta. Sai aka rabu da ita cigaba da tafiya, taku 7 ta yi ta yanke jiki ta faɗi. Ashraf ya ce, har yanzu kar wanda ya taɓa ta. Tsawon daƙiƙa 40 tana kwance, can ta yi wani yunƙuri ta tashi ta zuwa ta kama da idanu ta kura ma dakarun fansa idanu, bata gane kowa ba, sai ta miƙe ta ce dakarun fansa, su waye ku, ina kuka kai min yayana? Gimbiya sai ta je gare ta da tafi kafan ta ce, ki haƙuri ya ke Zainura. Bayan Sarauniya Jiha ta yaudare ki ta raba ki da Faranso, kin faɗi somammiya, sai ɗan uwan ke ɗauka mutuwa kika yi. Nan take ya haukace ya riƙa saran jama'a ba kan gado. Shi ne sarkin birnin ku ya sa aka kama shi, ya umarni a kai shi kurkukun duhu da ke dajin Saubur. A halin yanzu muna shirin zuwa dajin ne domin mu sada ki da ɗan uwanki ko zai dawo hayyacinsa. Ko da Zainura ta ji kalaman Gimbiya Suwaida sai ta rungume tana kuka tana cewa, ku taimake ni ku sada ni ɗan uwana. Sannan ta ce da Suwaida, su kuma wa'annan su waye, kuma me yasa kuke taimako na? Yarima Baulaki ya ce, kamar yadda Sarauniya Jiha ta yau da yake ta raba ki da Faranso, haka mu ma ta ha'ince mu ta raba mu da araban san mu. Saboda haka ne muka yi ƙudiri muka haɗa wannan runduna mai taken dakarun fansa. Zainura ta ce, ina muku fatan nasara akan tsinanniya kuma la'ananniya, wato Sarauniya Jiha. Sadauki Ashraf ya tsawa ya ce, mazaje, lallai lokaci ya yi da za mu tunkari birnin Kisra, sa'an nan mu isa dajin Saubur, mu ƙarasa kurkukun duhu domin saduwa da Zainur. A tare suka haye dawakansu suka yi arewacin duniya, tafiya suke ba saurarawa, suka keta kwazazzabo da duwatsu, tafiyar sa'anni 470 ne ya sada su da birnin Kisra. Lokacin da suka shiga cikin birnin sai suka zarce kudancin gari inda suka nusa dajin Kisra, suka ci gaba da rabka gudu tamkar za su ƙure duniya. Can suka fara hango dogon ginin kurkukun duhu. Dogon gini ne mai tsawo tamkar zai taɓo sama, an gina shi da zallan baƙin dutse, sannan a sannu a hankali suka isa cikin kurkukun. Wani abun da ya tada ma dakarun fansa hankali shine sun kewaye kurkukun baki ɗaya, amma ba su ga wata alamar ƙofar shiga ba. Nan fa suka fara jarraba tsafi da tsatsuba, wai ko za su sami ƙofar shiga, amma abin ya gagara. Sai Yarima Safwan ya dubi Zainura ya ce, ya ke kyakkyawa, shin wannan ba ƙasar ku bace? Ta ce, ƙasar mu ce mana. Ya ce, to ba kya da wani tarihi akan wannan tsinannen kurkuku? Zainura ta yi dogon nazari game da zurfin ta ce, lallai na taɓa jin cewa matuƙar kana so ƙofofin wannan kurkuku su bayyana, sai ka ambaci wasu kalmomi guda uku, sannan ka ta su sau 300. To ƙofofin za su buɗe, amma lallai buɗewar ƙofofin masifa ce, sukan zama ajali ne ga kowane mahaluki face ma'aikatan gidan. Da sauri Yarima Safwan ya ce, shin za ki iya tuno kalmomin? Zainura ta ce, a'a, amma sunan wasu sarakuna ne na ƙasar Kisra da suka gabata masu girman daraja. Carab Sharuma Shamsira ta cafe.
Sima, Sita, Sinu. Kawai sai ta fuskanci kurkukun ta ci gaba da ambatan sunayen, ba ta tsaya ba har sai ta ambaci kalmomin sau 300. Kawai sai suka ji motsawar ƙofa, wata ƙara ne mara daɗin ji ta daga tashi har na tsawon daƙiƙa 40, sai ƙofar ta buɗe. Kayya, ai ƙofar na buɗewa sai dakarun fansa suka hango cikin kurkukun ba komai sai tsananin duhu, ba sa hango komai sai baƙin duhu. Wani abin tashin hankali, sai suka riƙa jin wani ihu gami da ƙaraji da ihun mazaje na fitowa suna tunkaro su. Nan fa hankalinsu ya tashi. Sadauki a shaface domin bayyanar hasken da zai haska mana dakarun nan, dole akwai kalmomin da ya kamata a ambata. Zainura ta ce, tabbas akwai, kuma suna da alaƙa da abin bautanmu. Da sauri jaruma Shamsura ta kama ambatan wasu sarƙaƙƙun sunaye, Sarkam Zarkan, Marka, Kurzu. Ta ƙanana ta sunaye sau ba adadi. Kwatsam sai wani haske mai tsananin haske ya gifta. Ho ho, sai ga wasu makama kan mazaje masu kama da samudawa mara kyan gani, kai da ganin su ka san maciya naman ɗan adam ne. Sun kewaye dakarun fansa, kowannensu yana riƙe da makami irin ƙirƙirar mutanen da. Makamai ne masu mugun dafi wanda matuƙar suka soke ka to ko suka yanke ka to fa ya zama ma dole ka mutu. Nan fa ka fara kallon kallo gami da hararan juna. Can wata mummunan mace mai kama da dodon ne ta fara ihu san ta daka mu dakarun fansar ce, kai yara, wani karambani ne da karan kwana ya kawo ku wannan guri da babu wani mai rai da ke fatan a kawo shi saboda haɗarinsa. Ta ci gaba cewa, lalle kun kawo kanku zuwa ga mutuwanku, da yan babu wanda zai kuɓuta daga dafin makamanmu. Sadauki Ashrafi daka mata tsawa ya ce, ke sakariya, lallai ki sani mun zo wannan guri da yan mutum ɗaya rak, kuma za ku rayu ne kawai in kun ba mu shi ɗan ƙari. Wannan magana ta sabbaba ƙazamin yaƙi. Baƙaƙen kalaman da Sadauki Ashraf ya gaya wa mutanen nan, munanniyar matan nan masu kama da samudawa, sai ya haddasa bakin gumurzu inda suka kaure da masifaffen yaƙi kamar yaƙin duniya, inda mutanen matan nan suka kai ma dakarun fansa miyagun sara da suka, su kuma suka da kaucewa game da zillewa suna maida musu da martani. Nan fautar yaƙi ya tashi, guguwa ta turnike ko ina. Wani abin tashin hankali shine kaifi da tsini baya tasiri a jikin matan nan, domin duk inda dakarun fansa suka sara ko suka soka a jikin matan nan sai ka ji wani ƙara mai tsiwa ya tashi. Idan fa hankalinsa ya tashi domin matan nan sun fara galaba a kansu. Ana cikin wannan bakin gumurzu ne ta markekiyar baraka da ta shambace Rima Safwan ta gamsa mata takobi a kafaɗa. Takobin ta huda shi, jini ya feshi, ɗan zafi ya kwara ihu, ta sa kafa ta banke shi sai da ya sama ya faɗo. Wasu mata su 10 suka ɗaga makamai da niyyar su yi gunduwa-gunduwa da Yarima Safwan. Ho ho, Gimbiya Soyayya ta kwarara ihu ta kare saran baki ɗaya, ta yi watsi da dakarun. A tare suka kawo mata sara, ta yi wani zuriya, ta yi kwanci-kwanci, ta zuga ma wata sara a nonuwanta. Ras ta yanke nonon matar, ta kwarara ihu ta faɗi matacciya. Kayya, ai ko dakarun fanta suka gano sirrin matan nan na kirazansu ne, sai lissafi ya canza, domin tuni dakarun fansa suka mai da takubba inda suka fidda wasu dogayen masu suka riƙa tsere nonuwan matan nan, tun suka hargitsa su suka karkaɗe rayukansu a doron ƙasa. Sarki Ashraf ya ihu ya ce, mazaje, kada mu tsaya mu afka cikin kurkukun, duk wata halitta da ta yi yunƙurin tsaida mu to mu sata ta da ajalinta. A tare da dakarun fansa suka rufta cikin birnin inda suka sauke ma dakarun ciki masifar yaƙi. Ba sa barin wani kai face sun ɗinke shi, haka ba sa barin wani ciki face sun farke shi. Suka kare da ƙasusuwan mazaje, suka yi abin kurkukun adon jini, matattu suka yawaita. Tsananin masifa ta yi masifa, bala'i ya yi bala'i. Kawai sai gidan kurkukun ya kama da wuta, komai ya rikice ya yamutse. Nan fa hankalin dakarun fansa ya tashi domin sun nemi Zainur sun rasa. Cikin sauri Sadauki Ashraf da Zainura, maza ki fara kiran Zainur, maza ki fara kiran sunan Zainur. Cikin hanzari da ƙarfi Zainura ta kama kiran sunan ɗan uwanta. Aiko da Zainur ya ji muryar ɗan uwansa alhali yana a ɗaure a wani takurarren ɗaki an sarƙafe shi ta bakar sarƙa, sai ya kurara ihu ya takura ya sa ƙarfinsa ya jijjige sarƙar da aka ɗaure shi baki ɗaya. Ɗakin ya rugurguje. Zainur ya bayyana a fili cikin wani sauri irin na walƙiya. Aljani Yarima Salman ya girgiza sai ya ƙara girma ya wani banga-banga, ya bi dakarun fansa ɗaya bayan ɗaya ya kwashe su har Zainur ya yi sama bai bayyana ya yi sama a yana barin gurin baki ɗaya hukun ya ruguje ya nutse a ƙasa baki ɗaya, gurin ya shafe kamar ba a taɓa yinsa ba. Shi ko Yarima Salman sai da ya doguwar tafiya a sama mai nisa tsawon na kwanaki 7 sannan ya sauka a wata fadama mai cike da itacen ni'ima. Ko da dakarun fansa suka ji su a bisa turba sai suka watsu a wannan fadama domin yunwa na matuƙar damun su. Sai da suka yi sa'a guda ci suna cin.
Suna cima, sannan suka dawo asalin inda Yarima Salman ya sauka. Bayan sun taru sun sami natsuwa, sai aka nemi Zainur da Zainura aka rasa. Nan fa hankalin dakarun fansa ya tashi, suka fara neman su a cikin wannan fadama. Kwatsam sai aka gansu a wani tushen bishiya suna rungume da juna, suna rusa kukan farin ciki. Nan fa dakarun fansa suka kewaye suna taya su murna. Sai da suka ɗauki sa'a 2 a haka can suka rabu da juna. Zainur ya ƙare ma dakarun fansa kallo ya ce, "Ina miƙa godiya ta a gare ku abokai. Na sani lalle kun taimake ni ne kun haɗa ni da 'yar uwata Zainura domin in dawo cikin hayyaci na, sannan ina kyautata zaton cewa ko ma tsinanniya sarauniya Hajiha kuma azzaluma ta ha'ince ku. Sannan ina fatan wannan tawaga tana shirye-shiryen tunkarar birnin Jiha ne domin ɗaukan fansa." Yarima Baulaki ce, "Tabbas hasashen ga gaskiya ne, dukkanmu nan ta cuce mu, sannan ta raba mu da ababen son mu, ta jefa rayuwar jama'ar mu na duniya a cikin garari. Da yawa birane sun rushe a sanadiyyarta, da yawan jarumai, sadaukai, sarakuna da 'ya'yan sarakuna, attajirai da 'ya'yan attajirai sun rasa rayuwansu a dalilinta." Ya ɗaga murya ce, "Lallai Zainur, ka yi hasashen ka a daidai, domin wannan tawaga ce mai taken dakarun fansa, kuma gaba ɗayan mu fansar mu akan sarauniya Jiha ne." Sai Yarima ya ce, "Dakaru, yanzu me ya rage mana?" Sai Gimbiya Soyi ta ce, "Mu tunkari birnin Jiha." Yarima Salman ya ce, "To yanzu a ina birnin yake? Lallai muna so mu san ina birnin yake, sannan wace ce sarauniya Jiha kafin mu tunkare ta." Baki ɗaya aka yi tsit, aka rasa wanda zai ba da amsar wannan tambaya. Can sai jaruma Shamsu ta ce, "Sarauniya Jiha ta yaudari Yarima da Luwan, ta ƙwace takobi na gado a hannunsa, wanda takobin shi ne dogaran ƙasarmu. Sannan ta yaudari Yarima Baulaki, ta raba shi da kan gunkinsu na zinare kuma abin bautansu. Kuma ta yaudari Zainura, ta raba ta da fure mafi daraja a duniya. Kuma ta yaudari Yarima Safwan, ta raba shi da sandarsu wacce ita ma ita ce abin bautansu. Ta kuma ha'inci jarumi Shrek, ta raba shi da hular daraja. Haka ta ɗauke ma Gimbiya Soyi da dutsensu mai daraja, kuma ta mai da jama'ar ta gumaka. Sannan ta wabce barewa abin bautan jama'a Yarima Salman. Ta kuma ɗauke mahaifiyarsa." Shi kuma Madugu kamar bawa ne na Sadauki Ashraf, wanda shi ne jagoran wannan tafiya. Ta daga ta ce, "Abin tambaya a nan, shin mai sarauniya Jiha ta yi masu Sadauki Ashraf? Lalle kafin mu san ina ne birnin Jiha kuma wace ce sarauniya Jiha, muna buƙatar mu san wane ne Sadauki Ashraf kuma mai sarauniya Jiha ta masa." Baki ɗaya dakarun fansa suka zura masa ido suna sauraron sa. Sai Sadauki Ashraf ya ce, "Ku sani abokaina, baki ɗayan ku sarauniya Jiha ta cutar da ku, amma ni ne ta fara cuta kafin ku. Sannan ni ne zan faɗa muku wace ce ita domin ku sani. Sarauniya Jiha mahaifiyata ce. Kar uba." Baki ɗaya dakarun fansa sai da suka kaɗu suka zuba masa idanu. Kai, ni ma fa na kaɗu. Tsananin mamakin magana ta fito daga bakin Sadauki Ashraf cewa shi ɗa ne ga sarauniya Jiha, sai suka zuba masa idanu cikin kaɗuwa. Sadauki Ashraf ya ce, "Ku saurara da kyau abokai, lallai ku sani komai na iya faruwa a rayuwa. Sunana Ashraf, mahaifina sunansa Kundan, sunan mahaifiyata Jiha. Sannan sunan ƙasata Farisa. Mahaifina sunansa Kundan, shi ne sarkin yaƙin ƙasar Farisa. Ya ƙare rayuwarsa ne akan kare ƙasar Farisa da jama'arta, domin shi ne gadon ahalinmu. Tabbas mazaje tara ne mata biyar a cikin ahalinmu wanda suka riƙe sarauta. Sarakunan yaƙin ƙasar Farisa kuma baki ɗayan sun mutu ne a filin daga. Sannan ku sani mahaifina ya ƙarfi sarautarsa da sarkin yaƙi ne a filin daga yayin da aka kashe mahaifinsa sarkin yaƙi Kumban a filin yaƙi. Yadda abin yake shine Sarki Ragu ya kasance yana da wata hatsabibiyar 'ya mai suna Jiha. Ta kasance kyakkyawa ce ta ƙarshe, domin a wannan daula ta Farisa babu wata 'ya mace da ta kama ƙafarta a kyau. Gimbiya Jiha ta kasance wata shu'umar mace ce tun tana yarinya take nuna hatsabibancinta, domin tun tana 'yar shekara 7 ta ware wani ɗaki, duk abin da ta gani tana so to sai ta mallake shi, ta adana shi a wannan ɗaki. A lokacin da ta zama budurwa 'yar shekara 18 sai fitinan ta ya fito fili, domin duk wani abu da tana son sa a ƙasar Farisa ko a wata ƙasa to fa sai ta mallake shi. Wannan fitinar da Gimbiya Jiha ya haddasa zubar jini tsakanin ƙasashe da dama, domin Sarki Ragu na matuƙar ƙaunar Gimbiya Jiha. Saboda haka in dai ta ƙyalle ta ce tana son wani abu ko menene kuma ko a wace ƙasa ce, to fa Sarki Ragu sai ya nemo mata ko ta tsiya ko ta hankali ko ta halin ƙaƙa, domin da yawa ta sha sa a sarar mata kawunan sarakuna da 'ya'yan sarakuna a dalilin wannan fitina na Gimbiya Jiha. Sarkin yaƙi Kumbam ya shiga haɗarurruka masu tsauri wanda daga ƙarshe.
Ya tsira da rayuwarsa. Sai da sarkin yaƙi Kumban ya halarci yaƙoƙi 360 a cikin shekaru 10, kuma dukkansu yana fita ne saboda biyan buƙatan Gimbiya Jaha. Sadauki Ashaf ya ci gaba da ba dakarun fansa labari yana cewa, yaƙin kakana na ƙarshe shine yaƙin Dazruk, wata ƙasa ce mai yawan jama'a da tarin mayaƙa, sannan mazajen ƙasar Dazruk sun kasance ne mazajen fama masu daka maza kashi a hannu. Sarki Majnu shine sarkin da yake mulkin ƙasar Dazruk, ya kasance hadabibin mutum ne kuma shaiɗani, domin shi kaɗai yana tarwatsa gari guda. Sarki Majnun yana da wani kambun sarauta mai tsananin tarihi, wanda tarihi ya nuna cewa kambun ya kai shekaru 3000 a wannan masarauta. Kambu ne na gado wanda aka gada iyaye da kakanni, saboda haka wannan kambu shine alfaharin ƙasar Dazruk. Kwatsam ana zaune lafiya sai Sarauniya Jaha ta tsiro da sirfan cewa tana buƙatar wannan kambu na sarautar ƙasar Dazruk. Kowa Sarki Ragu ya ji buƙatar ‘yarsa sai hankalinsa ya tashi, ya rasa hankalinsa, ya rasa tunaninsa. Tabbas ya san tunkarar Sarki Majnunu da wannan zance to fa masifar da za ta biyo baya babu masifar da babu mai tsayar da ita sai Ubangiji. Sarki Ragu ya kira sarkin yaƙi Kumbam ya ce da ‘yata ta tattago mana masifa da bala'i, wai tana buƙatar kambun sarautar Sarki Majnunu. Yayin da sarkin yaƙi ya ji wannan zance sai ya kwarara ihu, ya ɗan ja da baya ya ce lallai za a mutu, jini zai kwarara, ‘'ya'yaye za su rasa iyayensu, sannan mata za su yi ta kaba, lallai za a mutu mutuwar da za ta girgiza wannan nahiya. A ƙarshe ya dukar da kansa ya ce amma in dan sarki yana buƙatar cika ma ‘yarsa burinsa, to ni kuma zan cika maka burinka, domin ina rayuwa ne domin baka kariya da kai da ahalinka na wannan masarauta. Sarki Ragu ya ce lallai na san za a mutu, to amma ya zama dole ne in cika ma ‘yata wannan buri nata, domin alƙawari na ɗaukan ma mahaifiyarta babu wani buri da ‘yarta za ta taso da ita ni kuma in gagara cika mata shi, face sai na cika mata. A haka ta mace tana murmushi, ni ko ina kuka. Kawai sai sarkin yaƙi Kumban ya murza zoben sannan ya ce lallai zan tunkari ƙasar da Zaruk da yaƙi, ko da zan mutu na tabbata ɗana Kundan zai cika ma Gimbiya burinta, domin shi ne magajina a wannan lokaci. Sarkin yaƙi na tare da ɗansa Kundan, wato babana. A wannan lokaci shekarunsa 20, sai mahaifinsa ya dafa shi ce ya kai ɗana, ka sani bayan mutuwa ta kai ne za ka gaji sarauta ta, lallai bana jin zan dawo a raye, saboda haka ka sani wannan yaƙi ƙalubale ne a gare ka, matuƙar kana so ka gaje ni to fa sai ka kawo kambun sarautar Sarki Majnunu gaban Gimbiya Jaha. Babu abin da Kundan ya ce wa mahaifinsa face ya damƙe hannayen mahaifinsa ya riƙe da ƙarfi, sannan suka rungume juna. Sarkin yaƙi Kundan ya shirya dakaru 300 domin tunkarar ƙasar Dazruk, inda suka yi ban kwana jama'a suka ɗauki hanyar tafiya. Ba dare ba rana sai da suka yi kwanaki 40 sannan suka isa ƙasar Dazruk, inda suka kafa sansani a bayan gari. Sannan aka tashi ɗan saƙo aka tura shi da takardar cewa sarkin yaƙi Kundan ya sauka a bayan garin Dazruk, ya zo da buƙatan a bashi kambun sarautar ƙasan ko kuma kowa sai ya mutu a wannan ƙasa. Tankare lokacin da Sarki Majnunu ya ji wannan zance sai ya kwarara ihu, ya zaga takobi ya sare kan ɗan saƙon, ya ƙara kwalma ihu ba tare da ya ce ma kowa komai ba, sai ya tunkari ƙofar fita. Dakaru suka rufa masa baya, yana fita ya je ya yi wani fito, take wani garkeken doki ya tunkaro shi. Dokin yana zuwa ya yi rimi, Sarki Majnunu ya tsalle ya haye dokin ya zabure shi ya yi waje. Aika bi Sarki Majnunu ya ƙofar fita birnin, dakarun sama da miliyan 3 sun rufa masa baya. Tankari sarkin yaƙi Kuntan da jama'arsa suna zaune a sansaninsu suna sauraron dawowar ɗan aikinsu, sai aka ji an buɗe ƙofar garin da Zuruk a tare, kuma a lokaci guda sarkin yaƙi da dakarunsa 300,000 suka miƙe. Tashin hankali ai sai suka ga Sarki Majnunu ya fito ya tsaya ya coge bisa dokinsa, yana riƙe da kan ɗan saƙo yana ɗigar jini. Daga nan kuma dakarunsa suka shiga bulbulowa kamar tururuwa, suna sanye da baƙaƙen kaya da baƙaƙen ɗamara. To fa za a yi kar uba kuma za a mutu. Kafin nan nima Shuraihu Usman nake cewa da ku a nan zan dakata a cikin littafin Sarauniya Jaha, littafi na 9. Gashi mun kawo kan gargadar labari. Jama'a kada a manta a yi mana subscribe sannan a danna alaman ƙararrawa saboda kwarafa a duka sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi.
Ku danna subscribe sannan Ku danna alamar ƙararrawa sabida a riƙa sanar da ku idan muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi.